Bari in faɗa muku hanyoyin da ake samun kuɗi a online. Inda har ka kalli wannan bidiyo ɗin, to lallai daga yau an daina damfarar ka ko kuma an daina ma farfaganda, kuma ka san inda zaka je ka nemi wannan ilimi ɗin domin ka samu kuɗi. Lallai tabbas akwai hanyoyi guda huɗu da zan faɗa kuma in yi cikakken bayani. Inda har ka kalli wannan bidiyon daga farko a ƙarshe, to lallai zaka fahimta ƙwarai da gaske. Hanya ta farko shine kashe kuɗi ka yi aiki sannan ka samu kuɗi. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu wacce zan zo in yi bayanin ta. Hanya ta biyu shine aiki ka samu kuɗi ba tare da ka kashe kuɗi ba. Wannan ita ce hanya biyu wanda zan zo in yi bayanin ta dalla dalla, filla filla da za a gamsu. Hanya ta uku kuma shine sa kuɗi ka samu kuɗi. Wannan ita ce hanya ta uku. Sai hanya ta ƙarshe wacce zan yi bayanin ta a ƙarshen bidiyon nan, wadda ta komai sauƙi ga baki ɗayanta, ita ba ta da wahala komai, ba tare da kuma kana da ilimi ba za ka yi wannan ɗin kuma ka samu kuɗi. Wannan zan yi bayanin ta a ƙarshen bidiyo ɗin nan. Mu fara akan hanya ta farko. Zan yi bayanin ne daki daki domin ka fahimta yanda idan an baka ko kuma kana neman ilimi ko kuma ka je domin wai ka samu kuɗi a online, ka samu wajen waɗannan ƙa'idodin guda huɗu ne, to lallai tabbas da alamun kishin kishin da fara a ciki ko kuma cutar ka ake so a yi. Kashe kuɗi ka yi aiki ka samu kuɗi, wannan shine hanya ta farko, wanda kuma a ƙarƙashin wannan ɗin akwai programming. Programming wannan shine yake da alaƙa da kashe kuɗi ka yi aiki ka samu kuɗi. Bari muku bayani dalla dalla. Programming ya kasu daban-daban, amma zan faɗi guda biyu. Akwai programming application, akwai programming website, waɗanda a ƙarƙashin programming application sai ka kashe kuɗi sannan kuma za ka yi aiki. Ta hanyar da za ka kashe kuɗi shine wajen yin registration na Play Store. Wannan sai ka biya kuɗi idan kana so ka ƙawata application ɗinka. Za ka sa waɗansu database wanda kana so ka yi linking ɗin database ɗin to wannan application ɗin, yana da buƙatar su waɗannan, wanda ya danganta da yanayin yadda kake so ka ƙawata shi, shi ma yana da buƙatar kashe kuɗi ta wannan fanni ɗin. Sai kuma aikin shi application ɗin, sai ka zauna ka yi aikin sa wajen coding ne za ka yi aikin nasa, ilimin coding kake da shi na wajen creating application ɗin, ko kuma a'a, ilimin bakin links language kake da shi na wajen application ɗin. Ya danganta da yanayin hanyoyin da zaka bi. Shi coding ɗin ma ya kasu kala kala, daban-daban ƙwarai da gaske. To wannan kenan. Wannan ita ce a fannin wato ko kuɗi da kuma aiki na programming application. Hanyar kuma da zaka samu kuɗi shine hanyar AdMob. AdMob suna ba da wani kamfani ne wanda za su ba da wato ko talla, su baka ka je ka sa application ɗin naka, wannan application ɗin naka ka sa a Play Store, in an ishe sa a ba wannan tallan ya dinka nunawa a cikin application ɗinka. Wannan hanyar zaka samu kuɗi. Kuɗin inda kuɗin za su rinka shiga shine wannan AdMob. Wannan shi. Idan muka dawo kan fannin website wanda yana under programming, shi ma sai ka kashe kuɗi sannan ka samu kuɗi. Hanyar da za ka kashe kuɗi a website shine siyan domain. Wannan www sunan da kake so .com ɗin nan, sai ka kashe, wanda duk shekara za ka yi masa kashe kuɗi, za ka kashe kuɗi, za ka kashe kuɗi ka sai na shekara, wata shekara ta dawo ka ƙara biya, wata shekara ta dawo ka ƙara biya. Wannan kashe kuɗi ne. Sai idan baka iya aikin coding ɗin ba, wajen sayan template haka, wajen siyan hosting, wajen siyan waɗansu abubuwa da dama wanda za su gina ma wannan website ɗin. Wannan shine hanyoyin da zaka kashe kuɗi da sauransu. Amma aikin da zaka yi a ƙarƙashin wannan shine yin posting. Kana da original content da zaka yi posting haka, wanda zaka sa wanda suke da alaƙa da AdSense an shi wannan website ɗinka domin ka samu kuɗi. Sannan kuma aiki na biyu da zaka shine aikin coding, idan ka iya aikin coding ɗin domin ƙawata wannan website ka. Hanyar shigar kuɗin naka shine AdSense. Wannan ita ce hanya ta farko. Idan kana da buƙatar sanin ilimi, ka je ka bincika akan waɗannan abubuwan da na gaya mana, programming a online domin ka samu kuɗi ba tare da wai wani ya baka aiki ba wai dan ka yi masa. Wannan daban. Wannan muna magana akan online ne, kana zaune a gida ka samu. Ka fahimta? So wannan kenan. Hanya ta biyu shine aiki ka samu kuɗi ba tare da ka kashe kuɗi ba. Ina fatan ka fahimta. Wannan kuma a ƙarƙashin wannan muna da social media. Social media hanya ce wacce ake samun kuɗi, amma ta hanyar idan ka yi aiki. Zaka ji na ce ma social media, abin zai zo ma barkwai. To bari ma bayani dalla dalla. Shi social media ko waɗansu platform mai irin su YouTube, irin su Facebook, irin su Telegram da dai sauransu. Amma dukansu na lissafo waɗannan guda uku ne domin ka san suna tafiya da ƙa'ida iri ɗaya ne. Idan ka samu akasin wannan ƙa'idar a platform, to lallai da alamun yaudarar ka za a yi ko cuta. Ƙa'idar shine YouTube suna da waɗansu ƙa'ida wanda za a ce sai ka samu followers kaza, adadi kaza, ka samu watch hours na kallon bidiyo naka adadi kaza, ka samu waɗansu ƙa'idodi da zaka cike kafin su fara biyan ka, wanda zai ɗauke ka tsawon lokaci. YouTube yana da nashi, Facebook yana da nashi, Telegram yana da nashi. Shi ma Telegram ɗin Telegram channel ne. Idan ka samu akasin waɗannan ƙa'idodin da sharuɗan, A waɗansu platform ɗin domin wai ka samu kuɗi kai aiki, to lallai da alamun yaudara. Don haka duk wani application da ka sani wanda yake za ka yi aiki ne ka samu kuɗi, idan da har ya wuce waɗannan ƙa'idodin, a ce sai ka tara mabiya, ka tara viewers adadin da ake da buƙata, ka tara kaza da kaza da sharuɗa da dokoki sun tunna, ka zo ka yi apply. Bayan ka yi, ka jira har su yi approve naka, wanda wannan biya ne na dindindin. Sauran platform ɗin ba biya ne na dindindin ba. Abin da nake nufi, zaka ga waɗansu platform za ga kayan sa kayan aiki kawai sun biya ka, shikenan an gama. Wannan kuma ina baka ka'idodi ne waɗanda idan dai har ka bi su, wannan samun kuɗi ne na har abada, saboda su ba sa yankewa, sai dai idan sun dakatar da abin ne gabaki ɗaya. Kuma zai wahala ka ga irin waɗannan shahararrun platform ɗin kamar irin su YouTube, Facebook, Telegram, TikTok da dai sauransu, kaga sun daina aiki. To waɗannan ya kamata ka san cewa akwai ƙa'idodin da ake cikawa na abin da ya shafi social media domin ka samu kuɗi a wannan. In ka ga an samu saɓanin wannan, to wannan kuma matsalar ka ce, sai ka je ka yi bincike. Sai hanya ta uku ita ce sa kuɗi ka samu kuɗi, wanda a ƙarƙashin wannan shine trading. Trading ba yawa, trading shine a ƙarƙashin trading zaka ga muna da forex trading, muna da future trading, muna da spot trading, muna da DEX trading, muna da stock trading da dai sauransu, waɗanda suna da buƙatar ilimi mai zurfi sosan gaske kafin ka fara samun kuɗi ƙwarai da gaske. Eh, lokaci zaka ɗauka sosai mai zurfi fa, wanda wannan yana da buƙatar ilimi ne. Wannan kenan. Sai hanya ta ƙarshe. Kafin faɗa hanya ta ƙarshe, ya kamata ka san wani abu game da trading. Duk da dai akwai sauransu da dai sauransu, amma duk wani abu da yake da alaƙar sa kuɗi za ka yi ka samu kuɗi, to yana da alaƙa da trading ne. Ko ma me shi, in ka ga akasin haka, to lallai da alamun cuta da damfara a ciki. Kuma trading ya kamata ka je ka mi ilimin chart trading. Za ka ga duk wannan abubuwan da lissafin ma suna da alaƙa da trading ne. Ina fatan ka gane. Sai hanya ta uku, hanya ta huɗu, wacce ita ce hanya ta ƙarshe, wacce ba zan yi bayani akan ta ba ƙwarai da gaske, saboda caca ce. Ita ce caca, hanya ta ƙarshe, wanda ba sai na yi dogon bayani ba, saboda ka san caca haram ce, saboda ita caca ba ta da buƙatar ilimi, kawai tana da buƙatar shiga cikin duhu ne. Ka shiga a duhu. Kaga kuwa waɗansu suna iya alakanta trading da caca, wannan kuma kuskure ne, saboda shi trading yana da buƙatar ilimi da ɗaukar tsawon lokaci domin cimma nasara. Shi kuma caca kawai ko da baka da ilimi, ko yau yau ɗin nan ma za ka fara. Amma trading ƙarya ne ka ce wai yau yau ɗin nan kawai ka fara samun kuɗi. Wannan ƙarya ce, cuta ce, wannan yaudara ce. Wannan kuma ya rage gare ka ka san hanyoyin da za ka bi domin ka samu kuɗi a online. Idan ka samu waɗansu abubuwa waɗanda suka saɓanin waɗannan hudun da na gaya ma, to lallai ya kamata a ce ka binciki abin da kyau. Kuma waɗannan ukun nan da lissafo masu suna da buƙatar ɗaukar tsawon shekaru kafin ka cimma nasara gabaki ɗayansu, ko tsawon lokaci ne. Programming yana da buƙatar lokaci, social media yana da buƙatar lokaci da ake tuƙuru, sannan kuma sai trading yana da buƙatar lokaci da ake tuƙuru. Wannan shine, ya rage gare ka. Ma comment section me ka fahimta.